Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kowa da kowa ya tashi lafiya. To a shi wannan zan ce bugu ne mai sauƙi wanda zai sa waƴanda suke koyo kamar ni insha Allahu su fahimci ya bugu yake a cikin sauƙi. Saboda wannan siɗira ce ta Allahu wanda ake mata laƙabi da zazza'uƙa. To kaga a dai tarihin siɗirori insha Allahu wannan siɗira ce mai sauƙin gaske. Dan gaskiya ban taɓa ganin siɗira ni dai, ni kam, ni dai gaskiya ban taɓa gani ba. To sai dai malamai ayi afuwa, ba wai mun iya ba ne, kawai dai sai dai saboda waƴanda suke kamar mu insha Allahu ba su gama fahimtar ya bugun yake ba. Akwai wanda yake son buga siɗira to amma gaskiya bai san yaya bugun nata yake ba. To kaga siɗira za, za, u, ƙa, zazza'uƙa. To wannan insha Allahu ita ne wanda zaka buga ta fitar maka Allahu insha Allahu. To idan muka sa 7771 shine zazza'uƙa, sai ka buga ta da uku. To misali wannan na kawo ne akan mai koyon bugu, eh ba wanda ya iya ba. Idan ka buga ta da uku muka ce jailun, kaga ya baka uku, sai ka zo ka buga wannan bakwai ɗin da uku, shi ma zai baka jaz akun 21, sai ka sa ɗayan a nan, biyun sai ka kawo ta nan gurin ƙasan ukun nan, sai ka haɗa ta da ukun nan, kaga zai baka biyar kenan. In ka haɗa uku da biyu zai baka biyar, sai ka goge sai ka sa biyar. Da fatan an fahimta. Sai ka zo ka ɗauki wannan ma, ita ma jaz akun, in ka ce jaz a kun, ita ma biyun 21 kenan, ga ɗayan biyun ya dawo ƙasan ɗayan nan. Wannan ita ce 20 ɗin, wannan ɗayan. To in ka haɗa biyu da ɗaya zai baka uku. To sai ka haɗa, sai ka sa uku a wajen. Sai ka zo wajen ta ƙarshen nan, ita ma sai ka sa mata hulƙin uku, sai ka buga ita ma jaz a kun ɗinka a nan. To idan ka sa biyunka a nan, ga ɗaya ga biyu, sai ka haɗa shi ma zai baka uku, sai ka sa ukunka a nan. To ka ga dai wannan siɗira dai kan gaskiya in dai sauƙi ne. Ka ga alif ɗaya, lanjaye 30, ga wani lanjaye 30, ga haƙuri biyar. To wannan dai kan a sauƙin dai siɗira. Da wannan a cikin sakan 30 ina ga za ka iya buga siɗiran nan. Misali ka ce jailun, ka ce jaz'akun, ka ce nan ma jaz'akun, nan ma jaz'akun. To ka gani har ka buga ta. To insha Allahu wannan shine wanda mutum mai koyo in ya fahimci wannan siɗira to insha Allahu zai ɗan samu sauƙi dai za a ce. Eh, zai ɗan samu sauƙi gaskiya. Sannan kuma waƴanda suna son yin bugu to amma ba su iya, kaman a ce jaz a kun ɗin nan, jaz akun, ba su san ya za su yi su faɗi jaz akun ɗin nan ba. Don gaskiya ba kowa ya haddace wannan abun ba. Wannan formulolin ba kowa ya haddace ba. To wasu za ka ga tunda ba su haddace ba, ba za su iya bugu ba. To gaskiya ba akwai dai ɗan sauƙin dai da za ka samu. Misali calculator. Misali yanzu ga calculator. Kai a matsayinka na ɗan koyo sai na kawo maka irin zazza'uƙan nan. Ka ga nan za ka ce jailun. To in baka san jailun, nan jaz'akun, jaz'akun, jaz'akun. To idan ka ɗau calculator ka haka ka sa, misali aka ce uku so ɗaya jailun. To baka san jailun ba, an ce uku so ɗaya. To uku so ɗaya misali za ka buga a calculator ka. Gashi uku Sau ɗaya, shikenan uku. Sai ka shigar, sai ka sa uku. Sai ka zo nan gurin, sai ka ce jaz, jaz akun. To baka san akun ɗin ba, kai dai ka ga jaz, baka san ya aka ka ce akun ba. Duk da wannan lissafi ne mai sauƙi, uku sau bakwai da wuri za ka lissafa. Amma fa akwai lissafin da ba zai lissafu ba da wuri gaskiya. To idan ka buga uku sau bakwai, ka ga ya baka 21. To 21 kawai take sai ka goge, sai ka shigar da ɗayar ka nan. 20 ɗin sai ka kawo ta nan, sai ka haɗa ta da ta bayan. Ka ga ga uku ga biyu ya baka biyar. Sai ka zo na gaba. Wannan yana ba da misali ne, ta yiwu ba bakwai ɗin za ka samu a nan ba, wata lamba za ka samu. Zan ba da misali da wata siɗira. To ka gani, shi ita ma in ka zo ka buga, sai ka buga ita ma uku sau bakwai, ka ga 21. Sai ka goge 21, shine 21, haka kenan haka. To sai ka sa ɗayanka, sai ka shigar da ɗayanka, biyun sai ka dawo baya, sai ka haɗa ta da ɗayan nan, kaga ita ma ta ba da uku. Sai ka sake dawowa nan, ita ma sai ka buga ta a calculator, shi ma zai baka 21. Sai ka sa ɗayan a nan, ka dawo da biyun nan, sai ka haɗa, shi ma ya baka uku. Wannan shine sauƙi bugu da calculator. Allahun ka ta fita, gashi nan Allahu. To kaga wannan bugu ne mai sauƙi insha Allahu, duk da yake ba kaifiyar aikin ba ne. Zaka iya zama sakan 20 ya yi yawa ka buga siɗirar, sai ka buɗe hakurinka, sai ka sa buƙatarka a ciki, ka yi wuridinka ko 110 ko 111, a 100 ne, Allahu Allahu. Amma ba shi ba ne kaifiyar aikin, kawai dai na bayar misali ne, tunda Allah shi yake biyan buƙata. To kaman misali in za mu gwada bugu da calculator, mu ɗora wata siɗira ta hantanmu. Misali a siɗiran da ake mata laƙabi da wawanu wazanu, ita ce a wawanu, a'a, ita ce wananu, wananu, wazanu, wawaru, wananu, wazanu, wawaru. Za ka buga ta da biyu, a ƙarshe sai ka ƙara ɗaya. To misali sai ka zo ka ce babdun, za ka buga biyun nan da biyun nan. To babdun ɗin nan ya za ka yi ka ce babdun? Za ka ɗauko calculator ka kawai ka ce biyu sau biyu, ka ga huɗu ne, ga shi nan. Wannan ba ma ya ka sa calculator, kawai sai ka sa huɗunka a nan, sai ka zo ka ƙara kawo biyun ka nan, sai ka ce biyu sau shida, ka ga zai baka baubiya. To in ka ce biyu sau shida, ga shi biyu sau shida, in ka buga ka ga ya baka 12. To a take wannan biyu ta nan gefen sai ka goge nan, sai ka sa ta a nan, ɗayan sai ka kawo ta nan, ka haɗa da huɗun nan, ka ga ya baka biyar. Sai ka zo nan ma, shi ma biyu sau shida, ka ga 12, shi ma sai ka sa biyunka a nan, ka dawo da ɗayan nan, ka ga nan ga biyu ga ɗaya baka uku. Sai ka sake dawo da biyunka nan, shine a biyu sau biyar kenan. Misali 10, wannan kan misali ne nake bayarwa dai, bara a buga biyu sau biyar, ka ga ya baka 10. To ka ga sifili ne a nan gefen, to sai ka goge ka shigar da sifilin ka nan, ɗayan ka sai ka dawo da ita baya, ga biyu ga ɗaya, ka ga ya baka uku, shi ma sai ka sa. To ga biyunka a nan, shi ma biyun nan da bakwai, sai ka buga shi da bakwai, sai ka ce biyu sau bakwai, ka ga ya baka 14. Huɗun nan dal ne, alif ɗin nan 10 ne, ai ɗayan nan 10 ne, ka ga ya baka diya. Kaga kana cewa bas diya, ka gane ma tun a calculator ka ga diya, sai ka ce bas di ya ɗinka, ka dawo da ita baya, ka shigar da ita cikin wannan sifilin, sai ka dawo da biyunka ƙarƙashin shidan nan, sai ka ce bau biya. Wannan mun buga ta a baya, bara mu sake bugawa ba. Sai ka sake cewa bau bi ya, sai ka dawo da ɗayan ka baya, ka sa ta a huɗun nan, zai baka biyar. Sai ka ƙara kawo ta nan, wannan ma shi ma mun buga biyu sau 10, shi ma sai ka sa sifilin ka a nan, ka dawo da ɗayan ka baya, ga biyu Kaga zai baka uku, ga biyu ga ɗaya, sai ka sa uku. Sannan ga biyar a nan, ita ma hakan ne dai, 10 ne, biyu sau biyar, shi ma sai ka sa sifili ka dawo da ɗayan ka nan. To bari mu sa cire ƙarin nan sai mun gama bugu. Sai nan ma sai ka sa biyun ka ƙasan shidan nan, ita ma baubi baubi ya ɗayan ka sai ka sa ta a nan, sai ka ƙara ɗaya a nan. Dama mun ce za a ƙara ɗaya a ƙarshe. In ka ƙara ɗaya a kan biyun nan ya zama uku. To in ka sa uku, to kaga abin da ta baka shine, kaga wannan ukun lanjaye ne, wannan alif ɗin alif baƙi ne, kaga la, wannan alif ɗin gashi i, wannan la ila, kaga ha, gashi alif i, la la hu. To kaga a taƙaice ta fitar ma la ilaha illallah. To insha Allahu wannan bugun idan ka bi shi ko da da calculator, insha Allahu za ka iya bugu, ba sai dole a ce ka haddace wancan formulolin ba. Allah ya sa dai mu dace, sai ya yi mana afuwa.